رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسنا 29 أكرات للتافي اختصار علوم الحديث نا الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى. A yau muna 27 ne ko? 27 ga watan Zulhijja, hijira tana da shekara 1426. 27 a watan Zulhijja, hijira tana da shekara 1444, daidai da 14 ga watan bakwai, miladiya 2023. Za mu tashi annau'u thamin ashar, nau'i na 18 daga cikin nau'uka na ulumul hadith, ma'rifatu al-mu'allalu min al-hadisi. Ma'rifatu al-mu'allali min al-hadith, sanin hadisi wanda yake da illa, sanin hadisi wanda yake mai illa. A nan wani zai iya tambaya, menene alhadithu almu'allu? Ko kamar yadda da yawa daga cikin malaman hadisi ke cewa alhadithu almu'allal. Ita al'illa shine asuli rishin lahiya. Asuli abin da illa shine rishin lahiya, wato hadisi wanda yake da wata illa kenan. Illan nan za mu iya kasa ta gida biyu. Za mu iya kasa illa wadda ake samu cikin hadisi gida biyu. Akwai al'illa alghairu qadiha, illa wadda ba ta soke ingancin hadisi. Akwai ta, malamai sun san da ita, amma ba ta cutar da hadisi. Kamar yadda ka sani a gangar jikinka, wani lokaci za ka iya samun wata 'yan matsala wadda ba ta cutar da lahiyarka. Yanzu misali, hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari wanda yake cewa ya sayi raƙumi ga Annabi alaihi salatu wassalam. Hadisi ne na nan ingantacce, sananne a wajen malamai. Amma nawa ne ya saida ma Annabi raƙumin alaihi salatu wassalam? Sai kaga akwai saɓani wajen adadin kuɗin. Kaga wannan bai kore ingancin cewa Jabir ya saida ma Annabi raƙumi, bai taɓa ingancin kissar. An fahimci wannan? Kamar yadda na saba baku misali, wani lokaci za ka iya sayan abu, ka san ga inda ka saye shi, ga kasuwar da ka saye shi, amma kai da kanka ka manta farashin nawa ka saye shi. Wannan bai soke cewa ka je kasuwar ka saye kayan ka mallake su. Irin wannan shi ake ce ma al'illa alghairu qadiha. Wannan ba ta cutar da hadisi. To gida na biyu shine al'illatul qadiha, illa wadda take cutar da hadisi, ta hana shi ya inganta, ta hana shi ya inganta. Ya ke ce ma al'illatu alqadiha, illa wadda take soke hadisin, ta rosa shi ya ƙi inganta. To ita ma irin wannan illar gida biyu take. An fahimci wannan? Ita ma wannan illa ɗin gida biyu take. Akwai illar da zahira, a bayyana take. Duk wanda yake da ido a harkar hadisi ko da ɗalibi ne, da ya ganta ya san wannan matsala ce. An fahimta? Kamar misali, a matsayin kar ɗalibin ilimi kaga hadisi wanda tabi'i yake rawaitowa daga Annabi. Akwai illa ko babu? Illa ce zahira, kasance wannan mursal ne, wal mursalu da'if. Ko kaga hadisi wanda yake mu'allaq, ka san da wannan illa ce da za ta soke isnadin, sai in an samu wani dalili na daban. Ko ga hadisi wanda yake munqati, Ko ga hadisi mu'dal, ka san da illa ce mai zahira. Da haka zaka samu waɗansu daga cikin malamai, duk illar da take soke hadisi ta hana shi ya inganta, za su ce wannan hadisi ma'lul ko hadisi fihi illa. An fahimci wannan? Akwai illa wadda take zahira, wadda take bayyane. Wannan ita ce ta farko a babi na al'illatu alqadiha, a babin illa mai soke hadisi. Akwai al'illa wadda suke ce ma asababu alkhafiyu alghamid alladhi yaqdahu fi sihhati alhadith. Asbab, wani dalili ɓoyayye, nitsatse, wanda ba kowa ke hararo shi ba, kuma yana hana hadisi ya inganta. Ana fahimta? Wannan ita ce illa ta biyu wadda a kanta ne wannan babin zai yi magana. Tunda abin da ya gabata gare mu a baya na al-mursal, al-munqati, al-mu'dal da sauransu, galibin abin da muka karanta a baya illoli wanda suke zahira. Amma wannan babin al'illa al-khafiyya wadda ba kowa yake ganin ita ba, wannan shine abin da wannan babin zai muna magana a kai. Kenan da kun ji mun ce illa a wannan babin, to akan wannan ne malai yake magana. Da haka kaji malai ya ce wa huwa, ita wannan illa din, irin wannan illa din wadda take a nitse, a ɓoye, wadda ba kowa ke gano ta ba, ha, fannun khafiyun, wani fanni ne ɓoyayye, nitsatse, ba a wajen ɗalibai ba ma, ala kasirin min ulama'il hadith, har a wajen da yawa daga cikin malaman hadisi. Wato a malaman hadisi ba kowa ba ne ya goge ga irin wannan. Har a malaman hadisi ɗin ba kowa ba ne ya goge a wannan fanni ɗin. Hatta qala ba'du huffazihim, har sai da ta kai inda waɗansu daga cikin mahardata, masana illoli na hadisi, ɗaya daga cikinsu yake cewa ma'rifatuna bi hadha kahanatun indal aljahil. Sanin da muke mai illoli da ke ɓoye a cikin hadisi wani nau'i ne na bokanci a wajen jahilai. Wato in jahili ya ga yadda malaman hadisi suke bayanin illolin da ke nitse, sai ce kai, wannan kawai ba ilimi ba ne, bokanci ne kawai. Kalmar kahana ana karanta ta bi wajahain, za ka iya cewa kahana ko kihana, bil wajahain, bil fathi wal kasri, kamar yadda al-Hafiz Ibn Hajar ya wannan bayani a cikin Fathul Bari. Da haka nan za ku ga mala ya sa lamba ta 129, ya ce la'allahu Abdurrahman ibn Mahdi. Ya ce watakila wanda ya gai wannan magana ana sa ran shi da Abdurrahman ibn Mahdi, saboda an saba jin yana irin waɗannan maganganun, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya kawo wannan cikin Al'ilal. An fahimta? Mala ya ce wa inna ma yahtadi, kadai yakan shiryu, yakan samu fahimta, ila tahqiqi hadha al-fann, wajen tace wannan fannin da gogewa a ciki, a aljahabizatun nuqadu minhu, ƙwararru masana ilimin naƙadi. An san an naqdu, naqdu shine suka da warwara. Mutum ya kawo magana, kai kace-kace da ita, ka tsitsince abin da yake mai kyau, wanda yake marar kyau kai watsi da shi. Mutum ya kawo magana, ka warware ta ilmance, wannan shine naƙadi. To jigajigan malaman hadisi da wanda suka ƙware a wajen tace hadisai da bincikensu, su ne aka samu suna iya shiryuwa zuwa ga wannan fanni ɗin. Yumayyizuna baina sahihil hadith, wanda suke tantancewa su rarrabe tsakanin hadisi ingantacce wa saqimihi, da kuma hadisi marar lahiya, da kuma hadisi wanda yake marar lahiya. Akwai wata lamba ta 130, akwai ta wajen ku? Bari mu karanta ta. Qala al-hafiz fi nukat, Ibn Hajar yana cewa a littafin shi an-Nukat ala muqaddimat Ibn Salah, ya ce wa hadha al-fannu aghmadu anwa'i al-hadith.
Wannan fanni shine mafi nitsewa da wahala a cikin nau'uka na ilimin hadisi. Wa adaqquha maslakan, shine mafi nitsewar mashiga. Wala yaqumu bihi illa man manahahu Allah Tabaraka wa ta'ala fahman gha'isan. Ba wanda yake iya tsayuwa da wannan ilimi na al'ilal sai wanda Allah ya bashi kyauta ta fahimta gha'isan, wadda take nitsewa a cikin teku ta tsamo abin da yake can ƙasa. Wattila'an hawiyan, sai mutumin da yake da bincike wanda kewayayye. Alittila alhawi shine ka samu mutumin da yana da ido na zurhin bincike da leƙa hadisai, ya shiga wannan littafi, ya hita wannan, ya tattaro turuk, ya tattaro ilal, ya shiga can, ya hita can, ya tattaro ababe. Wa idrakan limaratibin ruwa, kuma sai ya san martabobin ruwat, ya san wannan tabaka ta farko yake, wannan tabaka ta biyu, wannan ta uku, wannan ta biyar, wannan ta bakwai, wannan ta 10, wannan ta 11. Wa ma'rifatun thaqiba, da kuma ilimi mai kwari da zurhi. Walidhalika, saboda haka ne ma lam yatakallam fihi illa afradun min a'immati hadha sha'ni wa huzzaqihim. Saboda haka ne ma ba a yi gangancin, wato 'yan acaɓa ba su yi gangancin sa baki a wannan ilimi ba. Yawa, shi yasa kaga lam yatakallam fihi illa afradun, ba wanda ya magana a ciki sai 'yan kaɗan ɗaiɗaiku daga cikin manya-manyan malaman hadisi da kuma manya-manyan masu hazaƙa daga cikinsu. Da haka in kana so ka yi magana a wannan ilimi, wa ilaihimul marji'u fi zalika, gare su ne zaka koma. Lima ja'ala Allahu lahum min ma'rifati zalika, saboda abin da Allah ya ba su na sanin wannan, walittila, da kuma abin da Allah ya ba su na leƙo da bincike na hararo da gano ala ghawamidihi, abin da yake nitsa ɓoye a ciki, duna ghairihim, banda waɗansunsu, mimman lam yumaris zalika, na daga cikin wanda ba su koyi wannan ba, ba su goge ba. Nan mai taƙiƙi ya ce a ƙulu, ina cewa kabnil madini, kamar irin su ibnul madini, Aliyu ibn Abdullah ibnul madini. Saboda gogewar shi a wannan ilimi, Bukhari yake cewa bai taɓa rena kan shi gaban wani malami ba kamar yadda yake rena kan shi in ya zauna gaban ibnul madini. Sai Bukhari ya ashe ban fara karatu ba, koyo nike ashe, yanzu ma ne na kama hanya. To kai ka san wanda aka ce ma Bukhari in ya zauna gaban shi zai rena kan shi, to ka kalli Bukharin ma ya yake. Ha? Kenan shi kaga na 'yan Misra ke cewa haga kabira, wato haja ce babba ba karama ba. Wa Ahmada, da irin su al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, shi ya zaga irin waɗannan malaman da sun zo sun zauna sai ga ɗaliban ilimi sun yi ta a wajen tambaya. Yanzu diba al-Imam Abu Dawud, duk gogewar sha ilimin hadisi, amma za ga ya zo yana tambaye Imamu Ahmad, hadisi kaza mi zaka ce game da shi, hadisi kaza mi zaka ce. Wal Bukhari, da irin su Imam Bukhari, wa Yaqub ibn Shayba, da Yaqub dan Shayba, wa Abi Hatim, da irin su Abu Hatim Ar-Razi, wa Abi Zur'a, da irin su al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi, wa Daraqutni, da irin su al-Imam Daraqutni, da irin su al-Imam An-Nasa'i, da irin su al-Imam Muslim. Wannan su ne shuyukhul ilal, ha, su ne shuyukh na al-ilal. An gane wannan? Yawwa, to mu koma sama. Yace yumayyizuna baina sahihil hadith, su waɗannan malamai su ne ke tantancewa tsakanin hadisi ingantacce wa saqimihi, da hadisi wanda yake marar lahiya, wa mu'wajjihi, da karkataccen hadisi, wa mustaqimihi, da kuma miƙaƙƙen hadisi. Kama yumayyizu as-sayrafiyu al-basiru bi sina'atihi bainal jiyadi wa zuyuf, kamar yadda as-sayrafi, ɗan canji mai sarrafa dirhami da dinari yake, wanda yake albasir, wanda yake albasiru bi sana'atihi, wanda yake da basira game da harakar shi da aikin shi, yadda yake iya tantancewa bainal jiyad wa zuyuf, zai iya tantancewa tsakanin zinariya mai kyau da mara kyau. Yanzu ka zo kan masu aikin zinariyan nan wanda zai narke aikinsu kawai zinariya, In ya tashi tun da saye hammare ce, ba abin da yake sai zinariya, zinariya, wannan ta shigo, wannan ta hito, ya narke wannan, ya auna wannan, ya sai da wannan, ya canza wannan, ya karɓa. To in gogewa shi ta kai gogewa, kana ba shi zinariya, da ya murza ta a hannun shi haka, zai ce ma wannan ba zinariya ba ce, ko ya ce maka wannan zinariya ce amma tana garwaye da wani abin da ba zinariya ba, ko ya ce ma wannan ta ƙwarai din ce ko wannan mara kyau din ce. To in ka tambaye shi, da ka murza haka, ya akai ka gane ba ta da kyau? Ya akai ka gane? Zai iya ka aya ko hadisi? Ba zai iya ba. To haka malaman hadisi suke. Da ya je hadisin zai yi wannan ƙarya ce, ba maganar annabi ce, bai taɓa shin ta ba, sai nan zai ce ƙarya ce. Kuma in ka yi binciken duniyar nan zaka dawo kan maganar shi. Shi yasa ai waɗansu suka ce, kamar irin su Abdurrahman ibn Mahdi, ya ce jahili sai ya ce ai bokanci ne muke kawai. An fahimta? Kamar yanzu ko a nan garin akwai wanda ake ce min cikin 'yan kasuwan nan, inda yana lisahin fobi, inda yana lisahin kuɗi, da ya jawo fobi yana cire ta. Da ya kamar ka bashi miliyan 1 misali, yana kilgo pap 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 pap, da hannun shi ya kai ga mara kyau din, zai ciro ta ya ce ma wannan ba ta da kyau. Ya aka ya gane? Yau da gobe, suna alkhibra, almumarasa, yau da gobe mutum ka ƙyale shi kan aikin shi. In dai yau da gobe mutum ya jima. Da haka malamai suke cewa, masu bayani kan ƙwarewar aiki sukan ce ƙwarewar aiki abu biyu ne: samun ilimin da jimawa ana yi. Waɗannan ababe guda biyu, duk abin da kake a duniya ba za ka zama ƙwararre a cikin sai ka haɗa waɗannan ababe, sai kana da ilimin abun, sannan kuma ka jima kana yi. In ilimi zalla gare ka, ba ka da me, ba ka da khibra, ba ka yi ba, ka jima kana yi, ka goge, to da sauranka, da sauranka. Da haka dole ko yanzu haka akwai ilmummukan da in ka karanta su, har a ilmukan zamani za su ce ma akwai théorie, akwai pratique. A ce akwai at-tanzir, akwai at-tatbiq. Tanzir shine ka karanta abun amma baka yi shi a aikace ba. An fahimta? Kamar yanzu karatun injiniya na harkar gine-gine, ka zo ka yi karatu shekara 3, shekara 5, ka hito injiniya, amma baka taba aikin ba. To ba a kwatanta ka da wanda ya yi aikin har ya yi shekara 10 ko 20 ko 30 yana aikin. Dan akwai basirar da ake samu ba a karance ake samunta ba. A gogayyar da kake cikin aikin ita ke baka wata basirar da a rubuce baka ganinta. To har a ilimin addini haka ne. Za ga in malami ya jima yana karatu da karantarwa, to za ga yana da wani nau'i na basira wanda baka samunta a littafi, sai dai in ka zauna gaban shi, kai ma zaman da za ka yi da shi yau da gobe, yau da gobe, sai ka koyi basirar. Shi yasa za ga akwai bambanci tsakanin ɗalibin da ya koyi ilimi a hannun malamai da wanda yake koyan ilimi a cikin littattafai. Ba guda ba ne, ba guda ba ne. Sai yake cewa waddananir wal fulus, da kuma yadda mai aikin kuɗi yake iya tantance tsakanin dinari da abin da yake kuɗi ne kawai ba dinari ba, kamar azurfa ce ko abin da ƙarhe ne ko abin da ya kama da haka. Fa kama la ya tamara hadha, irin yadda shi mai aikin kuɗin nan in ya ce ma waɗannan kuɗin ba su da kyau, baya da shakku ka haka. A kazalika, to kamar haka ne, yaqta'u zaka, shi kuma wancan malamin hadisi zai yanke magana bima zakarna, na abun da muka gaya ma, na ce abu kaza hadisin ƙarya ne ko da'ifi ne ko karkatacce ne ko bai inganta ba. Wa minhu, za ka iya samu daga cikin su man yadhunnu, wanda zai ce ina tsammani, tunda mutane suna me, sun ɗara juna. Akwai wanda zai naƙadin riwayar amma ya ce a bisa kan zaton shi mafi rinjaye, bai yanke ba. Wa minhum man yatawaqqaf, akwai wanda in ya kalli illar sai ya ce yayi tawaqqufi game da wannan hadisi. Misali yanzu za ku ga Imamu Shafi'i yana daga cikin masu irin wannan. Sai ka ga a matsala ta fiqh sai ya ce akwai hadisi kaza game da matsalan nan, In ya inganta, to fatawata ita ce hadisin in ya inganta, saboda me? Yana da shakku game da ingancin hadisin. Wani lokaci mutum yakan yi tawakkufi. Bi hasabi maratibi ulumihim, da gwargwadon matsayinsu a ilimi, an fahimta? Wa hizqihim, da gwargwadon hazaƙarsu, ƙwarewarsu, wa tila'ihim ala turuqil hadith, da kuma gwargwadon yadda suka leƙo hanyoyin hadisin, gwargwadon da suka leƙo. Misali, za ka iya zuwa kai bahasi game da hadisi, maraji' littattafan da ke gare ka ‘yan kaɗan ne, sai ka ce gini kan bahasinka wannan hadisi ya inganta. Yawwa, ana nan bayan shekaru ka ƙara samun sabin maraji', a cikin wani marji'i sai ka ga wata illar da a da baka hango ta ba. To shine sai ka ji an ce malam wane ya yi taraju'i kan tashihin da ya a baya, ko in tad'ifi ne sai a ce ya yi taraju'i kan tad'ifin da ya yi, yanzu ya dawo ya sahaha. Yanzu bari in baku misali da Muhammad Nasiruddin Albani. A farkon lamarin Albani, kun san Ibnu Lahi'a, kamar yadda muka saba magana akan shi, malamai suna da saɓani akan shi tun ma farkon lamarin, tun kamin ya samu wannan jarabawar. Waɗansu sun ce da'ifun ne qablu wa ba'du, waɗansu suka ce saduqun ne qablu, bayan ya samu matsala kuma da'if. Waɗansu suka ce a'a, waɗansu maruwaita ne akwai wanda in sun yi riwaya daga gare shi to hadisin ya inganta, in ba su ba ne hadisin da'ifi ne. Sheikh Albani kan wannan yake. Da farko yana cewa al'abadila al'arba'a su ne in sun yi riwaya daga Ibnu Lahi'a riwayar ta inganta. Guda huɗu kawai, su huɗu ne, ya ce banda su ba ta inganta ba. Kamin ya rasu sai da ya ƙara, sai da suka kai mutum 10. To kaga waɗannan sauran ragowar mutum 10 ɗin, 10 ɗin, da duk ya zama raunana hadisansu daga Ibnu Lahi'a. Amma yanzu da ya zo ya bincike ya gano cewa bayan al'abadil al'arba'a akwai mutum kaza da kaza da kaza da kaza wanda riwayarsu daga gare shi ta inganta, duk hadisan da ya raunana ta dalilin waɗannan, to kuma yanzu sun tashi daga da'ifi sun koma sahihi. Me ya gadar da wannan? Son zuciya ne? A bincike ne na ilimi. Shi yasa wannan ɗibgaggen naku na Tawa, wannan Ibrahim ɗan gidan Magarya, da ya to yake waɗannan maganganu na wawanci da jahilci, sai na rasa ma in za a yi mai raddi ma ta wace huska za ka yi mai raddi. Da aka fara turo min bidiyon shi minti 3 ne, wallahi wannan minti 3 in kace za ka yi raddin su awa 1 ba za ta ishe ka ba. Ina tunani kan minti 3 din sai aka turo min daga minti 7, daga minti kaza, sai na rasa ma yanzu wannan sai dai in silsila za ka yi, saboda yana magana ne kan abin da baya da ilimi a kai kwata-kwata, kwata-kwata baya da ilimi a kai shi. Cewa Albani yana inganta abin da ya ga dama, ya raunana abin da ya ga dama, ya ce kaza sahihi ne, daga baya ya ce da'ifi ne. Ba wani malami a musulunci wanda ya jima a duniya kuma ya yi ayyuka masu yawa sai ka same shi da taraju'i. Yakan yi wahala ka ji an ce malami bai taba magana ya tada ba, zai yi wahala ka samu wannan musulunci. Kenan in haka ne duk malaman musulunci tanakudi gare su. In haka ne duk malaman musulunci tanakudi gare su. Imamu Ahmad za ka ji ko a fiƙihu karanta Almughni, za ka ji an ce wa Ahmad fi riwaya. Imam Ahmad a wata riwaya ya ce abu kaza halal ne, a wata riwaya kuma ya ce haramun ne. Tanakudi yayi. Shi Imamu Shafi'i mazhaba biyu ma gare gaba ɗaya, akwai alqadim, akwai me, akwai aljadid. Sai a ce qala Shafi'i fil qadim, ko a ce qala Shafi'i fil jadid. Ba tanakudi ba ne, bincike na ilimi. In dai ba a ɗibge kake kana kwana ba, to dole malami wani lokaci sai ka ga wani abin da dole baya sai ka yi gyaran shi. Wannan babu shakku a kai. Sai dai in kuna rayuwa ta ɗibgaggu wanda ba su bincike. In ka ga mutum yana irin wannan rayuwa to shikenan. A Fathul Bari kawai Ibn Hajar ya yi maganganu kusan 30 da ya tada su a Fathul Bari kawai, wanda zai yi magana nan, in aka zo gaba sai ya tada ta baya. Sheikh Mashhur har risala ya rubuta kan wannan, shi ma tanakudi gare shi. Haka wannan ba magana bace ta ilimi. Wa tila'ihim ala turuqil hadith, da kuma gwargwadon yadda mutum yake ganin Turuq na hadisi. Yanzu a Shekul Albani akwai kutubul ilal wanda sai bayan rasuwar shi aka buga su, bai gansu ba, bai same su makhtutan ba, kuma bai same su ba matbu'an. To in yayi wata magana sai ka samu cikin waɗannan kutub na ilal maganar ta ci karo da ta ci, kaga dole ka bashi uzuri, saboda shi bai ga littafin ba, bai gani ba. Yanzu ko a nan ƙasashen mu za ga akwai malamin da ya malanta har ya mutu bai taba ganin Bukhari ba. Ba a samu wannan ƙasashen mu? Ana samu. Har yau akwai, musamman yanzu ne Bukhari yayi sauƙi, wanda zaka tura nan ya mai ko Tawa ko Sokoto ko Kano, kamin kwana 2 ya zo a hannunka. Yanzu ne. Da Bukhari sai dai ka zauna ka rubuta shi da hannunka, ko ka samu wani ka bashi kwangilar yayi maka nasku. Musamman da nan ƙasashen mu abin da ake karanta ai littafin fiqh ne zalla. Za ga mutum su Risala, Ishmawi, Iziya, kaza kaza kaza, su Mukhtasar, su ne ake karanta. Wani bai taba ganin Bukhari ya mutu. Wani ya ga kutubu sitta amma bayan su bai ga wani ba, bai ga wani ba. Musamman to in ka je ga al'ajiza ko ka je ga almasanid ko kuma sauran littattafai ko littattafan aljarh wa ta'dil da sauransu, zuwa yanzu akwai wanda ba buga ba, bayan mutuwar ka an buga su. Misali, ba za a baka uzuri ba kenan? Za a baka uzuri saboda ka yi malanta a lokacinka da abun da ya sawwaka a gare ka. Wa zawqihim wa zawquhum halawata ibaratin nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma yadda malaman hadisi suke ɗanɗana, suke samun ɗanɗano na daɗin kalmomin annabi alaihi salatu wassalam. Ma'anar wannan shine, in malamin hadisi ya saba da mu'amala da maganganun annabi alaihi salatu wassalam, za ta kai inda da kaji wata maganar zauƙinta da ɗanɗanonta za ka ce ba irin na annabi ba ne. Saboda annabi alaihi salatu wassalam ba ya da allahnu, ba ya da tawaya a jawabi. An fahimta? Allati la yushbihuha ghairuha min alfazin nas, wanda kalmomin annabi ba su kama da kalmomin ragowar mutane, ba su kama da kalmomin ragowar mutane. Sai ya ce famin al ahadith al marwiyya, daga cikin hadisan da ake rawaitowa daga annabi alaihi salatu wassalam akwai ma alaihi anwarun nubuwa, akwai wanda zaka ga su akwai hasken annabta tare da su, da kaji su kasan wannan maganar annabta ce. An fahimta? Yanzu a kwanan baya a wani lokaci da aka yi, bai jima ba sosai, wani malami aka samu suna tattaunawa da kahirai da kiristoci, suka ce mishi duk abin da annabi ya gai ka yadda? Cewa duka yadda. Sai suka ce to hadisi ya zo cewa wanda ya ci adadin dabinon ajuwa ko ɗa bakwai ne, ko ya sha guba ba ta cutar da shi. An fahimta? Ya ce a kawo ajuwa, a kawo gubar, wallahi zai sha. Haka ka ajuwa ya ce ya ɗora gubar, kuma har yanzu ni ban ji mutuwar shi ba. Kaga imani da yadda da cewa hadisin ne. Da haka duk wanda zai zo yana so ya sa maka shakku game da hadisin annabi alaihi salatu wasalam, musulunci ne yake so ya raba ka da shi, musulunci ne yake so ya raba ka da shi. Da haka malamin hadisi inda ya kai malamin hadisi, da ka ji hadisi wani lokaci kana a jin kamshin annabta gare shi, ka san cewa wannan babu shakku maganar annabi ce, babu ko shakku a kai. Wa minha ma yaqa'u fihi taghyiru lafzin, daga cikin hadisan da akwai wanda za a canza musu lafazi. Wannan ya zo babin ar-riwayatu bil ma'ana, kamar mutum ne ya hardace hadisi amma bai iya kawo lafuzzan shi, to sai ya rawaito shi da ma'ana. To kaga wannan lafuzzan ba na annabi ba ne, amma ma'anar fa daga annabi alaihi salatu wassalam. Da haka irin wannan wani lokaci baka samun irin zauƙin da ka saba shi da hadisai, saboda yanzu ba lafazin annabi ba ne alaihi salatu wassalam. Sannan za ga hatta sahabbai irin su Abdullahi bin Mas'ud da makamantansu, wani lokaci suka rawaito hadisi su ce au kama qala, ko kamar yadda annabi ya gai alaihi salatu wassalam. Wani lokaci mutum yakan yi wannan in yana ɗarɗarɗin kada ya zo lafuzzan da ya kawo ba su ba ne na annabi. Walla malaman hadisi ko an fi ila ko su ba su canzawa, ba su canza su, yadda malamin ya ba da haka suke har da cewa. Au ziyadatun batila, ko ka samu wani ƙari wanda yake batil ne, bai inganta ba. Za ka iya ganin hadisi ne shahi ɗaya, Amma sai malamin hadisi kalma ɗaya a cikin sai ya sha mata layi, ya ce wannan kalmar bata inganta ba, ba ta cikin hadisin, ƙari ne. Ko da kalma guda ko jumla ɗaya misali. An fahimta? Kamar yanzu hadisin da annabi yake cewa alaihi salatu wasalam, bayan ya yi arwalla su uku, sai aka ce annabi ya ce faman zada au naqasa, wanda ya ƙari ko ya rage, faqad ta'adda wa zalama, yayi ta'addanci, yayi zalunci. To sai malaman su ce hadisin sahihi ne, amma banda kalmar au naqasa, saboda shi da kanshi ya saba ya arwalla so biyu biyu ko ɗaya ɗaya, sai su sha mai layi. Au mujazafa, ko su ce wannan hadisi din akwai mujazafa a cikin riwayar shi. Me mujazafa? Shine sakin magana. Mutum ya zo ya yi magana ba tare da ya yi ta cikin natsuwa ba, ko ya gai wata kalmar da za ta iya wata ba da wata ma'anar da bata cancanta ba. Au nahu zalika, ko abin da ya kama da wannan. Yudriku hal basiru min ahli hadhihi sina'a, mai basira daga cikin malaman hadisi yana idraki, wato yana riskar wannan ya fahimta. In dai hadisi ya zamanto ba mai sana'a, shine abin da bahaushe ke cewa sana'a, wato ya zamanto kanikancinka da aikinka. Wa qad yakunu at-ta'lil mustafadan min al-isnad, haka illa din ana iya samo ta a illantar da hadisin ta ɓangaren isnadi. Ma'ana wannan Ibn Kathir yana so ya ce maka hadisi yana iya zamantowa mu'al fil matni ko ya zamanto mu'al fi sanad. Da haka illa tana iya zamantowa cikin isnadi ne, ko kuma illa ta zamanto cikin matani. Da haka malaman hadisi ba isnadi kawai suke kallo, suna kallon matani, suna kallon isnadi. Wa bastu amsilati zalika yatulu jiddan. Ibn Kasir ya ce mu shinhiɗa ma misallan wannan bayanin da muke yi, ha, yatulu jiddan, zai yi tsawo. In muka zo muka ce bari mu baka misallai na al-ahadith al-mu'alla, wanda ta isnadi ko ta matani, to zai abin zai ma tsawo. Wa inna ma yazharu bil amal, amma wannan zai bayyana gare ka da aiki. Bayan ka gama karatun ka'idodin, sai ka je ka dukufa ka fara aiki. To cikin aikin da kake yau da gobe, yau da gobe, to sai ka kana ta gano ababe da yawa wanda a da an karantar da kai su a dunkule ne. Kuma dama wannan shine ka'idar malamai. Malamai ba su baka ilimi gaba ɗayan shi, amma babban abun da malamai suke maka shine me? Su baka makullai na ilimi. Kun fahimci wannan? Usulul ilm malamai ke karantar da kai, amma gina furu'ul ilm wannan aikin ka ne. Kamar yanzu misali, ka yi karatun jami'a, ka zo ka yi digiri na farko, ka yi na biyu, har ka yi digiri na uku, ka zama doctor. To kar ka ɗauka cewa shikenan ka zama babban malami. A yanzu ne aikin ya fara, yanzu ne aikin ya fara. Tunda misalin ka kamar misalin an kamo hannunka ne, an zo da kai ga wani gida wanda yake cike da arziki, aka kawo ka bakin gidan aka aje, aka baka makulli, aka ce in ka ga dama ka buɗa ka shiga ka kwasa, in ka ga dama ka juya baya. Sai ka ɗora ƙafa kan ɗaya kana wasa da makulli haka, kana ce to ai mu mun zo mun tsallaka gadar, baka shiga ba. Ka tsaya nan kana ta kaɗa ƙafa kana wasa da kiluluwan, kana ce ai mu da muka samu kiluluwa. To ga ƙarshen ta haka mutu in ba motsa kai ba za ka shiga gidan ba. To haka misalin ilimi yake. Malamai za ka zauna ne gaban su su karantar da kai usulul ilm. A tafsiri su koya ma ulumul Qur'an, su koya ma usulul tafsir da qawaidut tafsir, sai su barka kai tafsiri yanzu. Su zo a fiqhu su koya maka usulul fiqhi da alqawaidul fiqhiyya, ka je kai fiqhu yanzu kam. In a hadisi ne su koya ma usulul hadith, sannan ka je kai hadisi. Da haka in ka shigo gidan malami ka isko cike da maktaba, kar kai tsammanin wai duk abin da ke cikin ta ya zo ne gaban malamai sun koya mai. Yowa zai iya maka wannan duniya? Wa zai iya maka wannan? Yanzu misali in ka zo ka ce almajmu za ka karanta gaban malami, shekara nawa za ku yi? Ha? Sai dai irin in ta'aliqat za a yi. Da haka akwai abubuwan da koya maka su usul din ake koya ma. Da an koya ma usul sai ka je kai ta bincike. To matsalar shine in baka koyi usulu ba, ka je ka shiga, to nan ne za a yi ta ganin kana ta wauta. An fahimci wannan? Shi yasa da yawa da kuke ganin suna shirme a ilimi yau, in ka saurare sai ga mutum baya da usulul ilmi ne. Ya shiga cikin ilimin ne kamin ya samu abin da yake usulul ilimi. Sai ya ce wa min ahsani Me a wajen ko min ahsani menene? Kitabin wudi'a fi zalika. Aiwa, wa ajallihi, wa bayan ajalli din miya wajen shi? Afhalihi. Yawa, daga alfahlu ne. Yace wa min ahsani kitabin wudi'a fi dhalik, yana daga cikin mafi kyawun littafin da malamai suka tsara fi zalika, a wannan fanni na ilmul ilal, wa ajallihi, kuma yana daga cikin littafi mafi daraja da aka rubuta a ilal, wa afhalihi, da kuma mafi ƙwazon littafin da aka rubuta. Asalin alfahlu shine ɗan dabba wanda ya kai barbara, ƙosasshen ɗan dabba. Mi ba ke ce mai ha? Kamar ɗan dabba wanda ya ƙoshi ya kai barbara, karo. Yawwa, to mafi karon littafin da aka wallafa kenan, wanda littafi ne ya ƙoshi mai kyau. Akwai kitabul ilal, littafin al'ilal li Ali ibn al-Madini, na al-Imam Ali ibn al-Madini. In baka san wane ne Ibn al-Madini, yace Shaykh al-Bukhari, malami al-Imam al-Bukhari kenan. Ba Bukhari kadai ba, wasa'iril muhaddithina min ba'dahu fi hadha ash-sha'ni ala al-khusus, da sauran duk ragowar malaman hadisin da suka zo bayan shi a cikin wannan sha'ani na ilmul ilal, to matsayin ɗalibai suke ga Ibn al-Madini. Me ma'anar wannan magana? Ibn al-Madini da ya zo ya rubuta wannan littafin, to duk waɗanda suka yi rubutu a bayan shi sai sun dogara ga wannan littafin. To kaga sun zamanto, ya zamanto kamar me? Kamar shine malamin su a littafin a wannan fanni ne. Kamar yanzu a tafsiri ne, daga lokacin da Ibn Jarir at-Tabari ya rubuta littafin tafsirin shi har zuwa yau, in dai za ka yi rubutu a tafsiri, to baka isa ka ce kai babu ruwanka da tafsirin Ibn Jarir, sai dai in shirme za ka yi. Tunda a duk duniya yanzu kaf babu littafin tafsiri irin tafsirin Ibn Jarir, babu shi. Tafsiri ne wanda ya haɗa lugha, ya haɗa tarihi, ya haɗa aƙida, ya haɗa fiqhu, ya haɗa komai, ya haɗa. Mausu'a ce wanda Ahlus sunna ba su da ilimin shi, ba su da irin wannan littafin. Duk wani littafi da zaka yaba a tafsiri, sai kaji yana cewa rawa Ibn Jarir ko qala Ibn Jarir, Ibn Jarir ya rawaito ko Ibn Jarir ya ce. Su Ibn Kasir, wanda shi Ibn Kasir in ka kalle shi ma fil haqiqa za ka cewa kamar ikhtisarin Ibn Jarir ne, kusan kamar talhisi ne, sai waɗansu ababe da ya ƙara a matsayin shi na malami ko waɗansu tarjihat da yake yi, wanda wani lokaci ya saba ma Ibn Jarir, wani lokaci kuma ya dace da shi. To haka Ali ibn al-Madini. Sai dai abun haushin, wannan littafin ba same shi gaba ɗaya ba na Ibn al-Madini. Abun bakin cikin ba same shi gaba ɗaya, wani ɗan kaɗan aka samu daga cikin shi, ɗan kaɗan aka samu daga ciki. Wa kadhalika kitabul ilal li Abdurrahman ibn Abi Hatim, haka kitabul ilal li Ibn Abi Hatim, wa huwa murattabun ala abwabil fiqh. Shi kuma an jera shi ne akan babuka na fiqh, wato yadda malamai ke tsara babukan fiqh: kitabut tahara, kitabus salati, kitabul janaiz, misali kitabu az-zaka, kitabul hajji, kitabul buyu'i, kitabu kaza. To shi ma haka aka tsara shi. Shi wannan akwai shi. Wa qad tubi'a, anan kan za ga tun a lokacin Ahmad Shakir yace wa qad tubi'a fi Misr fi mujalladain, an buga shi a Misr a mujalladi biyu. Wa kitabul ilal lil Khallal, da littafin al-ilal na al-Khallal, al-Imam al-Khallal. Wa yaqa'u fi musnadi al-Hafiz Abi Bakr al-Bazzar min at-ta'alil ma yujadu fi ghairihi, la ma la yujadu ne haka ya kamata ya zama. A wajen ku akwai la? A nuska ta babu la. Ma la yujadu fi ghairihi min al-masanid ne. Yace wa yaqa'u, yakan abku, yakan samu a cikin Musnad na al-Hafiz Abubakar al-Bazzar, zaka samu min at-ta'alil, ta'lilul hadith, ya rinka sukar hadisi, ya rinka bayyanar da illar shi, wato suka ta ilimi, ya ce wannan kaza yana da illa, wannan kaza yana da illa. Zaka samu cikin Musnadul Bazzar ma la yujadu fi ghairihi min al-masanid, irin abin da ba za ka same shi a cikin kutubul masanid ba. Kamar yanzu misali Musnadu Ahmad, ba za ka samu irin waɗannan ababen da za ka iya samu a cikin Musnadul Bazzar ba a cikin Musnad na Imamu Ahmad ko Musnad na Abdu bin Humaid ko abin da ya kama da wannan. An gane wannan? Littafan al'ilal dai suna da yawa. Akwai wanda an rubuta su ne saboda bayanin al'ilal ɗin kawai, akwai waɗanda kuma an cakuɗa su da abin da ba su ba. Kamar yanzu a Tirmidhi yana da al'ilal guda biyu.
Akwai as-saghiru, akwai al-kabir. Al-ilal as-saghir shine wanda ke ƙarshen Jami'ut Tirmidhi. Akwai al-kabir wanda an buga shi a mujalladi ɗaya, wanda zaka ji shi ma malamin ilal ne, ya ce hadisi kaza bai inganta saboda kaza da kaza da kaza, ko ya ce na tambayi Bukhari, in ta kakare mai shi ma Bukhari yake tambaya dan malamin shi ne, sai ya ce sa'altu Muhammad ibn Isma'il an hadisi fulan ibn fulan, sai ya ce faqala li huwa da'ifun. An fahimta? To kaga wannan akwai haka. Misali in ka ɗauka at-Tarikhul Kabir na al-Bukhari, shi ma za ka ga yana bayanin al-ilal da abin da ya shahi wannan. Haka al-Imam an-Nasa'i, wannan sunan din nashi as-sughra da al-kubra duka kutubu ilal su ma za ga in ya kawo hadisi, zai zo gare mu a karatun Nasa'i da muke, za ku zo ga wannan. Za ga in ya gama kawo hadisi ya ka babi, sai ya ce waqtulifa fihi ala fulan, wannan hadisin an yi sabanin riwayar shi daga wani, sai ya ce farawahu fulan an fulan an fulan an fulan, sai ya kawo ilal din. To wannan shi ma ya daga cikin kutubul ilal wanda suke bayanin al'ilal. Haka kutubul mutaakhirin, littafan malaman da suka zo daga baya, in ka ɗauka kamar littafan Ibn Hajar misali, ko cikin Fathul Bari, ko cikin At-Talkhisul Habir, ha, ko sauran littattafai irin su wannan ba Talkhisul Habir ba, Nasbur Raya na Az-Zaila'i, duk za ga akwai abin nan bayanin al'ilal da takhrijul hadith a ciki. Haka malaman da ke wannan zamani, misali irin littafin Muhammad Nasiruddin Albani, musamman as-Silsila Da'ifa. Ku ji, Albani yana da wani abu, in Albani ya raunana hadisi da kyar ka iya inganta shi. Ya kware a wannan babi sosai ma, yana da khibra. Albani Allah ya mishi abin da ba lalle ba ne ka same shi. Ku duba, a lokacin duniyar littafai ba ta yi yawa kamar yanzu ba, amma shi yana al-Maktabatu Zahiriya, ɗaya daga cikin manya-manyan maktabobi na duniya wanda taskokin littattafan duniyar musulunci na ɗibge a ciki. To sai ya zamanto yana zuwa can yana karatu. In ya zo tun da safe sai isha'i yake koma gida. Tun da safe ya hito karhe 8 an buɗe maktaba, ko karhe 7:30 ko 9, sai ya zauna ya kama karatu sai isha'i, sannan ya koma gida. Shi yasa ya zama Albanin malam. Amma kai ga iyi ba kai karatun minti 30, sai dai matsala ta taso ka tambayi a Sheikh Google, ba ka kai labari malam, ba ka kai labari. Sai da ta kai inda a maktabar sai da aka keɓance ɗaki wanda nashi ne shi kaɗai don kar kowa ya dame shi. Sai da ta kai inda aka ɗauki makulli aka ce gashi, radda ba a buɗa ba ko bayan an kulle ko radda ba ranar aiki ba, kai an baka dama zo ka buɗe ka shiga. To shi yasa ya samu ittila, bincike mai zurhi, ya leƙo littattafai masu ɗimbin yawa. Na ga wani rubutu na Sheikh Rabi, wata magana ta Sheikh Rabi da yake cewa, ya ce shi yana ganin abin da Albani ya leƙo ko Ibn Taymiyyah bai leƙo shi ba. Sheikhul Islam, kasan Sheikhul Islam, saboda yawan ittila'i da zurhin ittila'i, malamai sukan ce hadithun la ya'rifu Ibn Taymiyyah fa huwa da'if. Suka ce hadisin da bai sani ba da'ifi ne. Duk da waɗansu suna cewa akwai mubalaga cikin wannan, amma waɗansu suna gaya haka. Amma duk da haka sai gashi yana cewa Albani a babin ittila'i ya ittila'i ga littafin da Sheikhul Islam bai yi su. To ɗoki kuma bayan wannan ga tsawon shekaru da yi, a ce maka mutum ya yi shekara 50, sama da shekara 50 yana aikin littattafan hadisi, kai karatun shekara 7, shekara 5, in ba tsageranci ba, ka ce za ka kwatanta kanka da wannan, dan Allah ka yi kanka adalci? Ko dako mutum ya yi shekara 50 yana dako, ka zo kai kana sabon ɗan dako, ka yi shekara 10 ko shekara 5, dan Allah in za ka yi kanka adalci za ka kwatanta shi da kanka? Ai ba ka yi kanka adalci ba. To da haka a silsilar da'ifa za ga muhimma jiddan, tana da muhimmanci sosai ɗalibin ilimi ya same ta. Shi yasa waɗansu malamai in suka zo suna ba da shawara a tadrib ala takhrij, in kana suka koya ma kanka yadda za ka rinka takhriji na hadisi, sukan ce littafin Muhammad Nasiruddin Albani, irin Silsilar Sahiha, irin Silsilar Da'ifa, irin su Irwa'ul Ghalil, suna daga cikin littafan da kake iya koyi da su.
An gane wannan? Sai ya ce wa qad jama'a azimmata ma dhakarnahu kullahu al-hafiz al-kabir Abu al-Hasan ad-Daraqutni fi kitabihi fi zalika. Yace wa qad jama'a, wannan ilimi na al-ilal, jama'a azimmatahu, ya tattaro linzamin shi gaba ɗaya. Waye ya tattaro shi? Al-hafizul kabir, wannan babban mahardacin. Kaji Ibn Kasir ke ce mai mahardaci. Ibn Kasir wa ake ce mai? Al-hafiz. To nan alhafizu ne ke ba da harda ga alhafizu, ya ce mahardaci babba. Da ya zo ana magana su Dara Kutuni, su Ibn Kasir, ba ka ma kiran sunansu. A ba a kiran sunan Ibn Kasir a wannan lokaci. Su Ibn Kasir ko a zamanin su Sheikh Islam Ibn Taymiyya, a zamanin su Ibn Al-Qayyim, Ibn Kasir yara ne a lokacin, su ne yara. Kamar irin misali a zo a babban makaranta, malami yana da aji uku, a ce wane yana aji na farko, kai kana aji na ɗaya, to kamar irin haka ne. Da haka a babin harda da ilmul ilal da ilimin hadisi ba a kwatanta su Ibn Kasir da su Addara Kutuni. Su ne manyan, su ne ke magana, su Ibn Kasir su har da ci. Yawwa, Abul Hasan Addara Qutni, wanda ake kira Addara Qutni, fi kitabihi, a littafin shi da ya rubuta, fi zalika, mai bayanin ilal, wanda ake kira da Al'ilalul Warida fil Ahadith Nabawiyya. Nan kasa mala ya ce tubi'a minhu tis'u mujalladat, an buga mujalladi 9 a ciki. Kusan dai yanzu littafin da yake a hannun malamai wanda ake koya ma ɗalibai ilmul ilal da shi, galibin malamai, shi ne wannan littafi na Dara Qutni, Kitabul Ilal. Za ga da makaranta ta yi makaranta, an fara karatun ilmul ilal, za ga malamai sun saka shi. To kuma abin da zai baka mamaki, dukkan shi gaba ɗaya a ƙwaƙwalwa Dara Qutni ya rubuta shi, dukkan shi. Wato ba dan da littafin na a hannun mutane ba, ko in an gaya ma haka zaka ce tatsuniya ce. Amma asali tambayar shi ne ake, ni zaka ce game da hadisi ga sai ce akwai illa, rawahu fulan ibn fulan ibn fulan an fulan an fulan qala kaza wa rawahu, haka zai ta zubowa. Wallahi wani lokaci in ka zo ka ce barka gwada karanta wata mas'ala a ciki, sai ka ji kanka yayi zahi. Yawa, sai ka koma gehe ka dan ɗauki hutu. Wani lokaci baka magana abin da yake cewa. Waɗannan su ne malamai, su ne malamai wanda suka yi malanta da gaske, wanda duniya ta shaida. Ya ce wa huwa min ajalli kitabin, yana daga cikin mafi darajar littafi da aka rubuta. Ya ce kai bal ajallu ma ra'aynahu, ya ce kai mu ba gama littafin da ya yi shi ba cikin wanda suka gani, ba su ga wanda ya yi shi ba, saboda akwai wanda ko dai sun bata ko ba a samu saura ba ko abin da ya kama da haka. Bal ajallu ma ra'aynahu shine mafi girman abin da muka ga wudi'a fi hadha fan, wanda aka rubuta a wannan fanni. Lam yusbaq ila mithlihi, ba wanda ya rige shi rubuta irin wannan. Wa qad a'jaza man ya'ti, wa qad a'jaza man yuridu an ya'ti bi shaklihi, wa'anda ma suka so su yi irin nashi sun gagara, ba wai su ɗara shi ba. Qad a'jaza man yuridu an ya'ti bi shaklihi, ya gagari waɗanda suka so su yi makamancin shi, ba wai su ɗara shi ba. Ya ce farahimahullah, Allah ya shi kanshi, wa akrama mathwahu, Allah ya karrama makomar shi. An fahimci wannan? A Dara Kutuni ko ba a wannan littafi ko a sunan ka ɗauka nashi, sunan Dara Kutuni wanda shi na da sauƙin samu, za ka ga akwai ta'lil a ciki. Akwai za ka kana haɗuwa da ilmul ilal, yakan yi magana kan hadisai, ingancin su da rashin ingancin su da illolin da ke cikin su. Sai Ibn Kasir ya ce walakin yu'wizuhu shay'un la budda minhu, sai dai littafin Dara Qutni akwai wani abun da ya samu ragowar shi wanda ba makawa sai an yi shi. Daga awiza ne, awiza, awiza daga fi'ilin awiza ne. Awiza shine ka samu annaqsu, ragowa. Wa huwa, mecece ragowar da littafin Dara Qutni ya samu? Yace an yurattaba ala al-abwab, a jera shi kan babuka. An fahimta? Tunda shi ba babi babi ne ya yi shi ba. Li yaqruba tanawuluhu lit-tullab. Kaji matsalar ba daga Dara Qutni bace, ha, matsalar mu ɗalibai ne.
Wai Ibn Kasir yana wannan koken ne, yana ganin cewa gaskiya littafin Daraqutni yana da wata tawayar da dole a same ta, dole a nemi mataki kanta. Shine mai wai a iya jera shi kan babuka babuka dan ɗalibai su iya cin uhani shi. Dan in ba a yi mai haka ba ko, to za a zo kana so ka binciko wani hadisi da ya magana, sai ka rasa ina ne ya kawo shi. Kenan kana buƙatar wani lokaci sai ka ɗauko littafin tun daga farko kai ta karanta, sai ka je ka cimma inda hadisin yake. An fahimci wannan? Da haka yana buƙatar tartibi. To amma yanzu a wannan zamanin namu, wannan illar tana da sauƙi yanzu, tunda akwai ashaikhatu ashamila. Ita kuma wasu ku sukan ce akwai ashehu Google, akwai malama shamila, almaktabatu shamila. Ita almaktabatu shamila yana daga cikin unhwaninta, ba ita kadai bace, amma ita ce mafi tattara littafai da mafi tadawul tsakanin ɗalibai. A kwamfuta za ka sa abunka, in kana so ka yi bincike kan wani hadisi cikin wani littafi, in ka san littafin, sai ka shiga a littafin, sai ka samu kalma guda ko jumla guda, sai ka rubuta, sai ka danna. Duk inda adda irin wannan kalmar ko jumla, duk za ta kama ka su. To sai ka bibiya kai wanne ne kake nema, sai ka shiga a ciki. In kuma hadisi ne ka ji baka ma san inda yake ba, to ɓangare ɓangare ne. Akwai ɓangaren littafin hadisi, akwai ɓangaren littafin fiqhu, akwai ɓangaren littafin lugha, akwai ɓangaren littafin tarihi, akwai ɓangaren littafin aqida. Fiqhu din ma littafin malikiya daban, na hanabila daban, na ga sunan dai duka. To sai ka shiga ɓangaren hadisi, in hadisi ne kake nema, sai ka rubuta hadisin ko wata kalma daga cikin hadisin, sai ka danna. To duk littattafan hadisin da a ciki wanda suka rawaito hadisin, sai su kawo maka su gaba ɗaya. To kaga yanzu wannan wani sauƙi ne. Da haka alal aƙalla ɗalibi ya kamata a ce yana da almaktabatu shamila, tunda galibin ɗaliban yanzu fukara'u masaki ne, wani ma abinci ma aiki ne. To kaga in kai dan gwagwarmai ka ko da ko za ka yi ka dan samu kwamfutar ka sayi yan madaidaiciya, ka samu maktabatu shamila ka sa, za ta rage ma aiki da yawa. Ko kana da maktaba mai girma, za ta rage ma aiki da yawa. Wani lokaci akwai binciken da kana yin shi da gaugawa ne. Wani lokaci akwai za a iya baka magana a ce tana a littafi kaza, mujalladi na kaza, a bugu na kaza, ka kuma ba bugun gare ka ba. To za ka iya shiga a maktabatu shamila, sai ka rubuta maganar, sai ta gwada maka ga ababin da hadisin yake. Sai ka ɗauko littafin, sai ka dibi fihirisa, sai ka dubo babin a taka nuska, sai ka ga hadisin, sai ka karanta. To waɗannan abubuwan duka sai an koya maka su. Wallahi aikin ba kaɗan ba ne. Da haka wannan abin da muke tsammani da ake kira ilimi na wannan hayaniya, ko na aitar rigima, ko ka samu littafin ka ɗaya, biyu, uku, Bulugul Maram, Riyadu Salihin ne, shikenan, ko kai karatun fiqh zuwa risala, ka ɗauka ka zama malami, wallahi muna yaudarar kanmu, wallahi muna yaudarar kanmu, muna yaudarar kanmu sosai. Waɗannan littattafan, yadda za ka yi mu'amala da su ma sai an koya maka. Kai ba mu'amala ba ma, in ka zo ka hadisi, yadda za ka gai waɗanda suka rawaito shi ma sai an koya ma. Yanzu ba za ka mai hadisi ka ce rawahu Muslim wal Bukhari, ya nuna baka san ilimin ba. A wajen jera sunaye akwai wanda shi ake gabatarwa, sannan wane, sannan wane, sannan wane. Sannan gabatarwa din ta dangara wani ɓangare ka ɗauka, ta ɓangaren inganci ka ɗauka ko ta ɓangaren shekaru ka ɗauka. In ta ɓangaren inganci ne, Buhari ya ka hadisi, Muslim ya ka hadisi, Ahmad ya ka hadisi a Musnad. In ta ɓangaren inganci ne, da wanda za ka fara? Bukhari, sai ka ce Muslim, sai ka ce Ahmad. Amma in kana kallon ɓangaren gabata, jimawa da shekaru, Imam Ahmad za ka fara kawo, sannan sai ka kawo Bukhari, sannan sai ka kawo Muslim. Duk wannan sai an koya maka. Haka karanta littafin, yadda ake karanta sai an koya ma. Ba na sha muku magana ba, so da yawa mun ga mutanen da ke karantar da Bukhari a ƙasashen nan namu, sai ka ji karanta isnadi ma bai iya ba. Sai ka ji mutum yana haddasana Musaddad, haddasana Hammadu. Kaga in ka san me kake gai, da ka san makareci. Tunda yanzu ka ce haddasana Musaddad, kana cewa Musaddad ya gaya muku, ku ina kaga Musaddad? Ba kai karanta isnadi ba. Ko wani lokaci za ka ga rumuz suke yi, ramz, qala haddasana, su sa ka da sa da na kasana. In ka zo karanta mi zaka ce?
Sai ka yana ƙasa na Musaddad, ƙasa na Hammadu. Ba haka ba ne. Ai na taɓa ku kissar wani wanda a nan bakin masallaci na zo da littafin Fada'ilus Sahaba na Imam Ahmad, sai ya karɓa yana ta sana sanawa ne sanawa da sai na dariya. Sai ya ce malam bai nan ga yi cin sha ita karatunka ya saboda na san bata min lokaci zai yi ko na mai sharhi ba ganewa zai yi ba. To waɗannan ababai duka ilimi jama'a asalin shi wallahi sai ka je wajen malamai su koya mu. Ba a zama malami da sauran kasusuwa. Ka zauna a tafsiri ka ce ka saurari kasusuwan Malam Ja'far gaba ɗaya, kai kuma ka zo ka kafa naka tafsiri. Wannan kuskure ne wallahi, kuskure ne. To ballantana a ce ka zan malami da haka. To shi Malam Ja'far misali kasusuwan waye saurara da ya zan malami? Kaga akwai matsala. Wanda akwai wannan yanzu zaka ji da yawa kayan su yi to tafsirin nan littafin wani malami da ya yi tafsiri kana istifada, ba ce muka ba istifada ba. Idan malami gogagge ne a tafsiri zaka iya sauran kasusuwan shi tastafid, ka samu fa'idodi, amma ba da wannan ake gina ilimi ba. Ka samu kasusuwan misali Uthaymin na tafsiri ko wanda ya kama da shi, kasusuwan Muhammad al-Amin Shinqiti a tafsiri ka saurara, wannan ba aibi ba ne, amma ba wannan ba ne tushe na neman ilimi ba abadan. Dan tana iya yiwuwa a kasa ta malami yayi kuskure, wanda shi da kanshi in ya dawo ya saurara zai cewa wuri kaza da ne magana kuskure. Yanzu bari in baku misali, ba shi ma ba wani ya yanko wani bayani da na yi cikin karatun me yake da suna na Ibn Barjis ɗin nan da muka karanta, al-mu'taqadu sahih. A ciki sai nake cewa as-sahaba su ne khiratul khalq, sai na huce. Duk mai yawan saurare na ina magana kan sahabbai zaka ji ina cewa su ne khiratul khalqi ba'da al-anbiya'i war rusul. To ran nan ban ga haka ba, kawai sai na ce khiratul khalq sai na wuce. Yanzu shekara nawa da muke littafin ya jima, amma ran nan da wannan ya yanko ko sai ina ta shirin ina zan ce ba'da sahaba har maqta din ya kare ba inda nake haka. Ina son in ji inda nace ba'da al-anbiya wal ba inda nake haka. Tayyib, kaddara baka taba jin karatu na ba sai wannan, me zaka ɗauka? Ƙarshen to wani ya ce sahabbai sun yi annaba da manzanni. Kaset abu ne wanda yake ba a dogaro da shi 100%, ba a dogaro da shi 100%. Tun da wani lokaci mutum yana samun tuntuɓan halishe, wani lokaci yana iya samun wahami, yana iya samun mantuwa. Ko a littafi ana samun wannan, balle a kaset. Eh, ko a littafi ana samun wannan. Malam Ibn Kathir ya ce au takuna asma'u sahaba alladhina ishtamala alaihim murattabina ala hurufil mu'jam. Shawara biyu ce Ibn Kathir yake bayarwa. Wannan littafin ko dai a maida shi babi babi na Addara Qutni, ko kuma a dibi sunayen sahabbai sai a wanda ya kawo sahabban da ya magana kan hadisan da aka rawaito daga gare su, sai a tsara su ala hurufil mu'jam, akan tsarin haruffan dictionnaire. To nan ma wani bayanin ne. Kun san malamai na daga cikin salon da suke a babin rubutu na tarjama na rijal, ko babin rubuta hadisai, ko babin al-atraf, ko babin abin da ya shahi kamus, dictionnaire. An fahimta? Sukan tsara shi ne kan haruffa. In kana karanta haruffa kana fara ne da alifu ko sannan ba'un, ta'un, sa'un. To sai su fara da kalmomin da ke fara da alifun, sai an gama kawo su gaba ɗaya, an gane? Sannan sai su zo babul ba'i, babin da yake magana kan ba'un. Duk kalmar da take fara da ba'un sai su kawo ta, sai sun gama sai su zo babun atta, assa, sai haka za a zo hariya. To sai a ce kana da alkamusu kenan. A babin alif sai su fara da harafin da ke fara da alif kuma ba'un na bi mai. In sun gama kawo wannan, su kawo alif wanda ta'un ke bi mai. Haka za su yi ta yi sai sun gama shi gaba ɗaya. To shine Ibn Kasir yake ba da shawara a nan, ko kuma a yi mai irin wannan tsarin, a kawo sunan sahabbai wanda yake fara misali da alif, wanda Daru Qutni yayi magana kan hadisan da aka rawaito daga gare sai aka ida, sai a zo ina sahabban da ya magana wanda harufan su sunan su na fara da harafin ba'un, to sai a zano su. Sai a zo ina sahabban da suke da sa, sai a zano su. To kenan yanzu in an yi mai haka, in ka tashi neman hadisi Wanda ya magana a kai, za ka duba hadisin wane ne? Abu Sa'id. Tayyib, Abu Sa'id ɗin nan me sunan shi? Sa'ad ibn Malik. To sai ka je babi na asin. In ka je babin sinun, a cikin babin sinu ɗin sai ka duba sinun wadda ainun ke bi mata, to a nan za ka je neman shi. An gane wannan? Ko misali yanzu ɗauki Taqribut Tahzib, in kana neman wani daga cikin rijalu kutubi sitta, haka ne yayi za ka yi ala hurufil mu'jam. Ibn Hajar ya tsara shi, ya zo ya kawo ruwatu ɗin da sunan suna fara da sinun, sai ka je ka bincika can. To kaga wannan shi ma sai ya zamanto kana da fahimta game da shi. In ba haka ba sai ya zamanto ga littafin a hannunka amma baka san yadda za ka yi unhwani da shi ba. Duk wannan jawabin da na yi ba ina so in ba ku tsoro ba ne game da ilimi. A'a, abin da nake so kawai in ce shine ilimi na buƙatar yi da gaske. Da ka ƙwanƙwasa ƙofa to za a buɗe ma. Kawai shine. Da wani lokaci za ga in aka zo aka yi jawabi ko wani malami ya zo ya yi jawabi, sai ka kaman sai ka ji kai kama yi da kuraje, baka iya. In dai haka ilimin yake to baka iya. Ba wannan ba ne ake nufi. Ana maka bayanin hakikanin abu yadda yake dan a ƙara ma kuzari kai da gaske wajen neman shi, ba dan a karya ma gwiwa ba. An gane? Da sannu sannu ne. In dai kana kan hanya kana yi sannu sannu sannu, inda kake so ka kai ɗin nan, insha Allah kamin ka mutu zaka kai. Eh, kamin ka mutu zaka kai. Liyashula al-akhdhu minhu, dan unhwani da littafin yayi mutane sauƙi, shine ke nufi da liyashula al-akhdhu minhu. Al-akhdhu a nan shine yana nufin unhwani da littafin dan ya samu ya maka sauƙi. Fa innahu mubaddadun jiddan, saboda shi littafin a warwatse yake gaba da yawa sosai, wato ya warwatsa ababe. La yakadu yahtadi al-insanu ila matlubihi minhu bisuhula, mutum baya kusa ya shiryu zuwa ga abin da yake so ya nemo a ciki bisuhulatin, da sauƙi. Yace wallahu al-muwaffiq, Allah shine mai ba da tawfiki. Yawwa, dama ilimi haka yake, ba a samun ilimi da me rahatul jism, kamar yadda Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami ya faɗa. Al-Imam Muslim ne a cikin Sahihu Muslim, hadisi ne ya kawo, sai ya koro hanyoyi, ya kawo wannan isnadi, ya kawo wannan, ya kawo wannan, sai ya ce qala Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami la yunalu al-ilmu bi rahatil jism. Dan ya nuna maka isnadin nan da ya tara ma ba kwana ya bai ya same su. Sai ya ce Yahya dan Kathir al-Yamami ya ce, Ibn Abi Kathir, ba a samun ilimi da hutu, sai ka wahala, sai ka yi ma duniya saki uku wanda ba kome, saki uku wanda ba kome, ko wani ya kashe mahuta baka koma. Amma baka yi ka zama dan duniya kuma ka zama malami. Ka isko malami yana fada tun yadda gayu ke fada haka malami ke fada. Ka hito karhe 8, ka tashi 11, ko ka tashi karhe 1 na rana, kuma inda kake ba wani littafi, ana zaune da kai ana shan shayi, kuma daga nan kana gardama a WhatsApp. Ana ilimi da haka? Ba ilimi haka, ba ilimi haka. Ko babu bincike, babu bincike. Yanzu hatta littattafan fiƙihu da muke karantawa, in ka ɗauke su a malikiyance, ba a hadisance ba, ko kuma a muƙaranance. In na ce a muƙarana shine ka tattaro maganganun mazhabobi, ka gwama su ga juna, ko wane ka dubi dalilin shi, ka hitar da natija, ka ce wannan maganar ta hi ƙarhi. Wannan shi alfiqhul muqaran, ba ta wannan fannin ba. A malikiya kawai in ka ɗauko littahi na fiƙihu cikin littafin fiƙihun da muke karanta, na daidai karatun fiƙihun da ake yi a ƙasashen mu baya da tsari. Wannan magana in ta yi nauyi malamai su yi mini afuwa, amma babu tsari ciki. Kun san me yasa ce babu tsari? Fiƙihun da ake karanta a Afirka ta Yamma fiƙihu ne ba na madrasa ɗaya ba. Malikiya ma ai madrasa madrasa ce. Akwai madrasatu ahlil Maghrib, akwai madrasatu ahlil Madina, akwai madrasatu ahlil Iraq. To mu duka sai ga ana karantawa. Mu karanta mazhabar 'yan Maghrib. Yanzu misali mai Askari dan mazhabar Iraki ne, an fahimta? Mai Ahalari dan Maghrib ne. Sai ka karanta sai ga maganganu na cin karo, mazhaba ɗaya sai ga maganganu na cin karo. Me ya kawo wannan? Madrasar ce ba guda ba.
To amma kai wala Allah ka karanta littafin fiqhun malikiyin baka ma san akwai waɗannan madaris din ba. To ɗauki misali mai Ishmawi, shi ne mafi ban tausayi a littafin da ake karantawa. In ka cire mai kawa'idi, shan shi kawa'idi littafi da ba ma san wanda ya yi shi ba. Amma ɗauki Ishmawi mai ɗan dama dama wanda za ka ga a ƙasashe ana karanta shi, a ƙasashen Larabawa har su Azhar duk suna karanta shi, suna itimadi da shi. A malikiya ma akwai maganganun da ya kawo a malikiyance, a malikiya ma da'ifai ne. To amma mu da Allah ana tantance waɗannan ababe, karanta kawai ake ana hucewa. Karatun walma'u da ruwa, a wa yukrahu makaruhi ne, wa yukrahu makaruhi ne, wa yahrumu wa yajuzu, an fassara an wuce. Ka karanta a Ahalari an ce ma ga adadin farillan sallah, ka zo a Ishmawi ka ga ƙari ko ragowa, kun baka taɓa tambayar kanka ba. Kuma shi ma malam bai taɓa ce ma ba akwai bambanci tsakanin mai Ahalari da Ishmawi. Haka ake karatu a ƙasashenmu. To amma malaman da suka yi wancan lokacin su baka da incin ka taɓa su, saboda sun yi malanta ne da gwargwadon abin da ke gare su. Ku lura, in malami ya yi malanta da gwargwadon ƙarnin shi, in an samu ci gaba bayan shi ba a sukar shi. Duk wanda kaga ya iya zama malami a zamanin shi to ya yi ƙoƙari. Da haka ya samu wani ci gaban da a bayan shi aka same shi, ana ba shi uzuri. Yanzu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullah, akwai masarar da za ga malamai suna ba shi uzuri a kai, wanda waɗansu suna da alaƙa ma da aƙida, waɗansu su ma girman su babba ne, amma sai ga malamai sun ba shi mai uzuri. Amma to kai yanzu da ilimin ya yaɗu a zamaninka, akwai ci gaba kaza kaza da sauransu, sai ga malamai sun ki baka uzuri kan abin da aka ba Sheikh Abubakar Gumi uzuri a kai, sai ka ce to me yasa ba ku ce Gumi kaza ba? Baka san manhajin malamai ba ne. Inda ka san manhajin malamai da ka san akwai bambanci tsakanin mu'amala da malami game da karni da zamanin da yake rayuwa a ciki. Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn al-Jauzi, al-Imam an-Nawawi da makamantansu, za ga malamai sun ba su uzuri kan waɗansu ababen da a yau in kai abin da bai kashe sai su jarra haka. Saboda me? Zamanin ku ne ba ɗaya ba, zamanin ku ne ba ɗaya ba. Wa ala kulli hal, dole wallahi in dai da gaske ɗalibi, kamar yadda na saba gaya muku, ya kamata ma ka tambaye kanka wai kai wane ne ta kwana. Yawa ka bambanta kai ɗalibi kake son zama. In na ce ɗalibi a nan biyu nake nuni, wai kana da manuwar gobe kana son ka zama malami mai limanci da huɗuba da karantarwa da fatawa da raddi da rubutu. To wannan karatunka ya sha bamban da ɗan kasuwar da shi yana ƙoƙarin fahimtar addini ne don ya bauta ma Allah ya shiga aljanna. Halinku ba ɗaya ba. In ka ga rayuwarka ba ta da bambanci yadda 'yan kasuwa suke zuwa ake bi ka karatun nan a wace, kai ma haka ke yi, to baka da manuwa. Yanzu akwai karatukan da muka sa a nan, asalin manuwar da na sa su ba don mutane ne na sa su ba, don ku ɗaliban ilimi na sa su. Yanzu karatun bayan asuba, ta an zo ana magana kan isnadi, gama garin mutum wanda shi yana shirin ka ce mishi halal haram ya tashi ya dahi, ina ta shahe shi? Kaga ba dan shi ake wannan karatu na mustalahul hadisi da muke, in muna yi lasfikokin sama ma kashe su muke, saboda ba na gama garin mutane ba ne. Akwai yanda kuka da ai sun yi zaman zawwa, yanzu ina suke? Ba su ganewa. Ba su ganewa. Kenan ka bambanta kai ɗalibin ilimi ne ko ɗan saurare ne. Idan ɗalibin ilimi kake so ka zama, to wallahi sai ka yi rayuwar ɗalibai. Ni ina mamaki a ce mutum ya yi shekara 10 yana karatu amma ba ganin alamar karatu gare shi. Ina mamaki wallahi, ina mamaki. Saboda a shekara 5 in ka yi da gaske za a kira ka ɗalibi na gaske. A shekara 5. A jami'a ma shekara nawa ne ake? A da shekara 4 ne ake, yanzu shekara 3 ne ake. To ya kai kai shekara 5 ka kasa ganin canji. Wani ya yi 8 ya kasa, wani ya yi 10. Kana da halal ne, kana buƙatar gyara. Kar ka rudu, ba wani abu ne ake karanta a zamma. Waɗannan littafan da su ne ake karanta a zan malama. Ba wani siddabar ko wani sirri ko wani ilimi ne akwai laɓe ko wani laƙani wanda za a toha ma a ruwa ka sha, duk ba shi ba ne. Waɗannan littafan nan dai ƙanana ƙanana, yawa haro daga tushe ko to ƙanana ƙananan littafan nan su ne ake karanta a zan malami. Da haka dole sai ka bi manhajiya mai kyau a fiqhu manhajiya, a hadisi manhajiya, a tafsiri manhajiya. In ka karanta manhajiyar nan to shikenan ka samu abin da ake nema. Amma idan ba haka ba to za ka yi ta Kamar kana gudu ne amma tsaye wuri guda, sai ga baka jin wani asari. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.